نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويجعل لكم يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda ya daidai da rana na 6 ga watan Sha'ban, shekara na 1447 a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan ɗaya shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da karatun da muke cikin wannan littafi a Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin, wanda shike ba manta ba muna bayani akan abubuwan da suka faru a Badar da kuma irin darussa da suke cikin wannan sira mai amfani. Mun yi bayani akan cewa lallai an riga an yi yaƙin Badar a kasu da gaba da Badar a yana gama. Na? Ya asara da ko? Domin mun gama da wannan baitoci na da Badar daga shi a tsarin muka tsaya ya zama asara. To amma kafin nan mun faɗi wasu darussa wanda muka tsinto su a cikin wato darasin da suka shuɗe. Darussa wanda muka yi izina da su. Amma yanzu sai mu ga a cikin wannan darussan, a cikin wannan abubuwan, menene mu za mu iya yin taɗabiƙin shi a rayuwarmu ta yau da kullum? Wani abu ne za mu ɗauka mu sanya shi a kan ayyukanmu na yau da kullum daga cikin wannan darussan? In ba ku manta ba, mun yi bayani akan toshe kafar wato shashi faɗi, jita-jita da aka dinga watsawa a wancan zamani, wanda ma'aiki sallar salma ya sauri ya aika a je a yi bishara cewa an ci nasara a wannan yaƙi da aka yi. Kaga masu jita-jita sun zama kenan ƙaryar su ta bayyana a fili. To mu a yanzu ya za mu yi ta'amali da jita-jita idan muka samu? Kafin mu shiga karatunmu gadan-gadan, wane ne ya yi wani tunani idan muka samu kanmu a jita-jita da yaɗa ƙarya da yaɗa abin da ba a sani ba ko abin da ba a ji ba ba a gani ba, to mu ya za mu yi mu'amala da wannan abu? Akwai wani wanda yake zai yi tunani ya gaya mana? Ko da mun ji kawai magana ta zo mana mu ma ya ɗauka bi ta yaɗa. Na'am? Na'am. A yi bincike. Wannan gaskiya ne. Na farko tukunna a yi bincike. Kamar yana tabbatar da cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Saboda haka dole ne sai an nemo haƙiƙanin ina ne wannan labari ya fito. Sa'annan kuma sai mu ja bakinmu mu yi shiru, mu kawo akasin shi, shine mu dinga yaɗa labarin da yake na alkhairi ne. Idan mutane suna yaɗa labarin tsoro, to kai in ka je ka yaɗa labari na aminci da amintarwa da sauransu. Yanzu misali, yanzu duk wanda zai zo baƙo in zai shigo Najeriya, tsoron da ake bashi ya wuce iyaka.
A yayin da kai kuma da kake cikin Najeriya misali, yadda za ka je Zamfara, in aka dinga baka tsoro, da an mutum zai zo Kaduna ko zai tafi Plateau ko zai tafi Maiduguri, idan ka ji irin yadda ake kururuta abubuwan, sai ka je ka ga abin duk ƙarya ne, ba haka ba ne. Kenan kaga kenan wannan yana yaɗa tsoro, kai kuma sai ka yaɗa aminci da kwanciyar hankali. Na tuna baƙi sun zo mana wanda muka gayyato su daga Masar ɗin, daga Jami'ar Azhar, kamar shekara 2 da suka shuɗe. An cika musu, domin ɗaya daga cikinsu ya taɓa zuwa Najeriya, amma uku ba su taɓa zuwa ba. Sai aka cika musu tsoro tun daga airport, aka nuna musu cewa ai Najeriya corruption ya yi yawa, ga cin mutunci, ga walaƙanci, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Allah ya taimake mu, da muka je taron sa airport, sai suka ga har jikin jirgi aka je aka sa sunansu haka. Da suka fito kawai aka tare su, aka kawo su ofishin immigration, aka ba su kujera suka zauna. Kafin a gama komai aka kawo musu ci suka sha da ruwa. Sannan aka gama, suka ga ba wani abu da aka yi. Sannan suka jami'an tsaron su suka raka mu haƙƙin duk mota da kayansu, aka sa musu kaya muka tafi. Daga nan kaga an ce musu me? An ce musu yanar da take cikin kwakwalwarsu na wannan ɗaya kenan. To kuma tunda sun taho suna jin yunwa, nan muka yi take risk, muka ɗauki, muka je muka su hotel mafi tsada a Abuja, muka je muka ce su zaɓi abin da suke so. Suka ga wuri suka ce, "A nan ai tafi ma Misira." Suka ɗebi abinci yadda suke so, ban san mu muka ji kwakwa, mu muka ci kwakwa. Suka ci duk abin da suke so, aka gama, muka je muka yi kyautar shiga ɗaka ka yi mai shiga ɗaka ka yi kuka. Suka sun ci sun ƙoshi, amma mu aljihunmu ya gaya mana. To amma meye? Don mu kare martabar ƙasar mu. Kaga har suka koma ai ba su yadda ba, duk abin da ake faɗa suka ce ƙarya ne. To haka nan hanya da za mu taho da su, muka taho da su hanya ta nan, muka taho hanya daga Abuja har zuwa Kaduna. Suka ga ba komai, motoci suna ta zirga-zirgar su ana, suka ce, "To an ce gashi gashi." Muka ce ƙarya ne kawai. To saboda haka a kullum in za ka yi mu'amala da mutumin da yake kawo ruɗani, yi mu'amala da akasin abin da shi ke kawowa. Shikenan kawai ku zauna lafiya, ba ya kaje kai ta faɗa da shi ba. Wannan yana daga ciki. Saboda haka kaka na farko ka yi ta haƙiƙi kamar yadda malamin nan ya faɗa, ka tabbatar da labarin gaskiya ne ko ƙarya ne, sannan ka yi musharaka wajen yayata labarin gaskiya, sa'an nan kuma kullum ka sanya shi'ar ɗinka, wato abin da za ka dinga kuruta shine in labari ya zo maka, shin wannan labarin zai iya kawo fitina ya raba kan al'umma, ko da gaskiya ne, ko ba zai iya kawowa ba? So idan ka ga zai raba kan al'umma, ko gaskiya ne, ya kamata ka bar shi. Matar mutum ne ka ji cewa tana faɗan kaza da kaza a kanta, ko mijin yana faɗan kaza da kaza akan matar shi, idan ka je ka faɗa ka gaskiya ne sun faɗa ɗin, amma zai iya kawo husuma tsakanin mace da miji, sai ka je ka faɗa don kai ne sarkin gaskiya, sai ka rufe wannan maganar, kama canja ka ce ma ba haka ba ne. To wannan abu na farko kenan wanda shike a dangane da jita-jita. Abu na biyu, darasin da muka ɗauka a wannan wurin shine ya ake idan saɓani ya zo, ya za mu hukunci da saɓani idan muka samu saɓani. Mun ji saɓanin da ya faru tsakanin matasan sahabbai da dattijansu akan ganima. Wane ne zai yi tunanin abin da muka faɗa a wancan lokaci? Wanda zai magana ya ɗaga hannu, saboda in zama cewa na san wane ne zai magana, don kada zama mutum ɗaya shi zai ta yin magana da shauransu, ko ya zama can akwai wani wanda bai magana ba, sai a ba shi dama sai ya magana. Wanda ya magana da sai a ƙyale shi tukunna, in kuma duk babu to sai a ƙyale mutum ɗayan ya ta yin magana. Na'am. Eh, abin da muka faɗa kenan. To mu yau idan muka samu saɓani a tsakin mu, su da suka yi saɓanin mun ji yadda suka yi, mun ga yadda aka warware wannan saɓani. To mu ma ai saɓanin yana samu, za ka iya samun saɓani tsakanin jama'a da jama'a. Za ku iya ƙirƙiro ƙungiya, ƙungiyar nan tare ku zauna kai tunani domin amfanin al'umma. Wata rana sai saɓani ya zo kwatsam tsakaninku a cikin ku shugabannin ƙungiyar.
To idan irin wannan ya faru, ya za a yi? Za ku iya zama ƙungiyar 'yan kasuwa ce, ga shugabanni, ga kaza da kai, komai an yi tsari, sai kuma matsala sai ta faɗo ciki. Ƙungiyar direbobi za a iya samu haka nan, kowanne dai ɓangare suna da irin ƙungiyarsu, amma kuma a iya samun saɓani a ciki, ko ba haka ba ne? To in wannan saɓanin ya samu, yaya za mu yi? Yanzu mun san wancan, Allah saka da alkhairi. Yanzu mu idan ya same mu, ya za mu yi? Shine muke so mu ji. Na'am. Mumtaz jiddan. Abin da yake cewa shine dama kafin a zo a haɗu a yi wani abu, sai an zauna an yi abin da ake kiran shi constitution, wato a tsara wani kundi wanda shine zai dinga ɗora mutane akan gwadaban da suke so su tafi. To idan mun yi saɓani fa, to sai mu duba a lokacin da muka tattauna ɗin nan, muka yi wannan kundin tsarin mulkin namu, me muka ce idan an yi saɓani ina za a koma? Kamar mu yanzu a musulunce, Allah ya fito ya gaya mana kiliya: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. A kenan muna da masdari guda biyu manya manya: mu koma ga Qur'ani ko kuma mu koma ga me? Ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ilimin mu bai kai ba, ba mu iya ganowa ba da sauransu, sai mu koma ga aikin magabata. Shin magabatanmu da suka samu saɓani a irin wannan, ya suka yi? Sai a duba. Saboda haka in dai saɓani ya zo, to ku zama kuna da marji'iyya, kuna da abin da za ku koma kan shi. Saboda haka ashe ba a taruwa mutum uku, huɗu, biyar su ce ku zo mu yi kaza, ko da kasuwanci ne kuwa, ku zo mu haɗa kuɗi mu yi kasuwanci, ba tare da kun yi tunanin wata rana za a samu saɓani ba. To idan mun samu saɓani a kasuwancin nan namu, ya za mu yi? Dole ku ce to na ɗaya kaza ne, na biyu kaza ne, na uku kaza ne, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi, ga yadda za mu warware wannan matsala ɗin da muke ciki. Amma in aka bar abu kawai saboda ni na yarda da kai, kai ma ka yarda da ni, to ai yardan ba ta tabbata kullum. Kuna gani ko? Ahabib habibaka aunan ma asa an yakuna aduwaka yawman ma. Haka abin yake. Duk yadda mutum ya kai da ƙaunanka, wata ran za ku iya saɓani da shi. Wannan ƙaunan kuma ta iya rikicewa ta zama me? Ta zama gaba. Haka nan kuma duk lokacin da mutum yake gaba da kai, komai tsananin gaban, a tafi a hankali, wata ran wannan gaban za ta iya canjawa ya zama kuma shi yake ƙaunanka. Kuna dai ganin yadda abin da yake faruwa dai a siyasa da ya ishe mu a izina. To idan muna da inda za mu koma, muna da wani tsari, muna da wani abu da za mu ka yarda da shi, za mu koma a kai, wanda ni na yarda da wannan, kai ma ka yarda da wannan. To kaga idan aka dawo ba zai yiwu an samu matsala ba. Sa'an nan abu na biyu, idan matsala ta samu irin wannan, mun samu saɓani a junanmu, sai mutum ya koma ga ya rakkaza tunanin shi da abubuwan shi akan shin wannan maslahan da nake faɗa a kai maslaha ta ce ni ko maslahar al'umma ce? So idan maslaha ka ne, sai ka hakura, sai ka koma ga abin da yake maslaha ne na al'umma. Idan maslahan al'umma ce ta rinjaya, to shikenan kai maslaha ka bata da wurin zama. Wannan kuma ba zai yi ba sai idan mutum yana yin abu don Allah. Ba zai yi ba sai idan mutum ya fifita al'ummansa akan karan kanshi. Ba zai yi ba sai idan mutum ya fifita wato jama'ar da yake tare da su akan shi karan kanshi, ko akan jama'arsa, ko akan gidansa. Kamar yanzu misali, zaka ga cewa 'yan majalisu da muke da su wanda muka suke wakiltar mu, in ka duba ka sa ma'auni, sai ka ce suna wakiltan ka ne ko suna wakiltan kansu? Suna wakiltan al'ummansu ne ko suna wakiltan kansu? Eh, ba ku ce komai ba. Ana ɗaukar ɗaiɗaikunmu a ba su abubuwa na duniya, ɗaiɗaikunmu a ba su abubuwa na duniya. Wannan za su zo su yi ta faɗa su ce a wannan suna wakiltan mu ne. A suna wakiltan ka dai, saboda kai kake samun wannan abu. Amma aka ɗauki majority, kashi 75, 90, ba abin da suke samu. To kenan wannan suna wakiltan kansu ne. Wannan ko suna ba da toshiyar baki ne. Kuma kowaye aka ba wannan, sawa'un sarki ne ko malami ko ɗan kasuwa ko ma wane ne, ko da talakawa ne na anguwa aka zo aka ɗan babba su ɗan wani abin da bai taka kara karya ba, sannan aka danne su akan abin da yake masu ɗimbin yawa, Wannan ba za a ce yana wakiltar wannan mutanen ba. Saboda haka wajibi ne mutum in yana tsoron Allah sai ya duba maslahar al'umma ta zama ita ce a gaba. Kamar mu a musulunci, duk abin da zai zo ya ga maslahar musulunci musashi shine a gaba tukunna. Idan abu ya karo da maslahar musulunci, to koma menene mu watsar da shi. Wannan shi ya kamata mu yi. Idan abu ya karo da maslahar al'umma, to sai mu ajiye maslahar mu, mu ɗauki maslahar al'umma. Wannan yana daga cikin abin da za a yi. Abu na gaba, idan matsala ta faru tsakanin al'umma da shauransu, sai a yi gaggawa wajen nemo bakin zaren da kuma yin sulhu. Kun ga da ya faru wancan, Allah maɗaukin sarki ya riga ya bayani, yas'alunaka anil anfal, qulil anfal lillahi wa rasuli ko sai Allah ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Duka a cikin wannan ayan an warware mana dukkan matsaloli. Matsala dai idan ta farko in ta addini ce ta shafi, to ku koma ga Allah da ma'aikin shi. Idan aka samu masu matsala, ai ƙoƙari a sulhunta tsakaninsu, kar a dinga ziga, kar a dinga sa wuta a cikin abubuwa. To abu na uku da muka yi magana a kai a cikin darasin da muka gabatar wancan makon, wane ne zai iya tuna mana da abu na uku daga cikin abin da muka faɗa? Duk yana cikin tarihin da muka gabatar. An manta. Muka ce adalci da kuma kowane abu a bashi gwargwadon girman wannan abun. Ina muka samu wannan? Muka ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi aka ce an bashi dama shugaba, shikenan duk harkan ganiman mun bar maka, ka je ka raba duk yadda ka ga ya kamata. Sai adalci, mai tafiya a ƙafa, mayaƙin da yake yaƙi da ƙafa da aka bashi daidai da ɗaya mayaƙin da yake yaƙi da ƙafa. Mayaƙin da yake kan abin hawa shi ma aka bashi daidai da mayaƙin da yake kan abin hawa. Mun gaya muku cewa duk mutumin da yake kan abin hawa ya sha bamban da wanda yake tafiya da ƙafa. A zahirin shi kuma wanda yake kan abin hawa kun ga ya fi hutu, amma ya fi shan wahala, yana tafiya da shi da abin hawansa. Wanda yake nan. Sa'an nan kuma muka ce wajibi ne a lura da waɗansu wanda suke aiki a bayan fage, wasu wanda suke aiki a bayan fage. Ba dole ba ne wanda aka gan shi a nan a saha yana gudanarwa shi kaɗai za a ɗauki abin a ce a bashi. Akwai wani baya nan, amma sai a ɗauki abin a bashi. Saboda me? Saboda aikin da ya je yi yana da alaƙa da aikin da kuka zo kuka yi. Wannan shine asalin adalci. Kowane abu a sanya shi a bigiransa. Ba ka ce to mu da muke gani, mu da ake gani, ai duk mutumin da ka gani ya ɗaukaka, kowane ne shi. Akwai wasu wanda suka sunkuya ya taka wuyansu, shine shi ake hango shi. Ba wani mutum da aka ga ana hango shi daga sama can ba tare da wasu ne suka tallafa mishi ba. To su wannan da suka tallafa din, su ina suke? Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum biyun nan da aka tura su su je su nemo, su je su gano sirrin wayancan mutane, ai suna ciki. Wanda aka bar su a Madina domin su kare Madina, ai suna ciki. Sayyidina Usman da aka ce ya zauna ya jinyar matarsa, ai da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi ya zauna jinyar matar tasa. Haka nan kuma waɗanda suka yi shahada a Badar, duk waɗanda suka rasu suka yi shahada, aka ce su ma a ba su, ai da su aka yi yaƙin. Ba za ce dan sun mutu. Muka manta ba, muka yi misali wancan makon, muka yi misali da sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an tsaro waɗanda suke ake tura su su je su kwantar da tarzoma ko su kare waɗansu abubuwa. Idan sun mutu sai kuma a yi buruz da su, iyalansu su shiga cikin walakanci. Amma da ana irin wannan tsarin da manzon Allah su sama yi, ai ba wanda zai ji tsoro. Ko da mutum ya ja mutu, ya san cewa iyalansa ba su shiga tagayyara ba. Me yasa idan mutum zai mutu mala'iku suke zuwa suke bashi bishara, su ce la khawfun alaihi wala hum wala yahzan? Abin da mutum yake zai mutu tsoro abubuwa gudu, ko dai mutum yana tsoro la khawfun. Me kake jin tsoro? Idan a duniyance mu ce me kake tsoro, sannan me kake bakin ciki akai? Wane ne zai gaya mun me bambancin tsoro da bakin ciki? Kuma ya ake jin tsoro, kuma ya ake bakin ciki?
Na'am, yau darasinmu na ƙarshe ne a wannan karan, sai kuma bayan azumi in Allah kai mu. Na'am. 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 Mumtaz jiddan. Abin da yake cewa shine bambancin su shine tsoro. Tsoro ko da yaushe aka ce tsoro, kana tsoron abin da zai zo ne. Da yanzu ka ɗauki hanya zuwa Birnin Gwari, ka tashi ƙarfe 8 na dare zuwa 10 na dare, za ka ga gabanka na faɗuwa. Me yasa? Kawai ka san me za ka tarar ba. To haka idan mutum zai mutu, ai yana tsoron me zai je tarar ne, bai da wani tabbas abin da zai je tarar. To sai a ce mishi a'a, kar ka ji tsoro, ba komai, Allah ya share maka hanyar, hanyar ba ta da ƙayoyi, ka tafi kawai ba komai. Bakin ciki kuwa mutum yana bakin ciki ne daga abin da ya wuce. Abin da ya wuce mutum zai bakin ciki. Ka zo musamman gashi ana rabon motoci, da aka zo kanka sai aka ce sun ƙare. Kaga nan mutum zai bakin ciki, ya bakin ciki akan abin da ya riga ya wuce, shikenan wannan ya riga ya wuce. To saboda haka sai mala'iku su zo su ba mutum bishara, to kar ka ji tsoron abin da zai zo ka same ka gaba. Baya kuma kana da 'ya'ya, ga yaranka ƙanana, kowanne bai kai girman da zai nemi abinci ba. Dole za ka dinga bakin cikin abin da aka bar su, me za ka bar su, me za su ci, ya za a yi mu'amala da su. Sai a zo a ce a'a, kada ka yi bakin ciki, Allah ya ɗauki al'amarinsu, ya jibinci al'amarinsu. To shi isa yana da kyau sai mutum ya lura da wannan. Dukkan mas'uliya da aka ba mutane, to sai a ba su me ake kira lada gwargwadon nauyin mas'uliyar da aka ba su. Kowa kenan iya nauyin abin da aka ce ka yi, iya nauyin ladanka da za a baka. Ban san ko kun an gane abin da nake son ce ba. Idan aka ɗora maka nauyi, misali da gwamna da ciyaman na local government, wane ne ya fi nauyin aiki? Saboda masa'uliyar da aka ɗora mishi tana da yawa. Kenan in aka tashi bayi salary, in aka bashi 10,000, don aka tashi ba ciyaman na local government sai a bashi 5,000 kenan ko 4,000, saboda nauyin da wancan yake da shi, shi wannan bai da wannan. To haka ma a tsari da muke a tsari, akwai wani nauyin shi zaka ga aiki ne na ƙarfi, wani kuma nauyin shi aiki ne na ƙwaƙwalwa. Waye za mu fifita akan wani? Shin mai faskare ga bishiya a ce lallai sai ya sare ta, ya datsa ta, ya yi komai da komai, wannan kuma yana zaune a cikin AC yana jujjuyawa, sai a ce mai faskaren nan an bashi 10,000, shi kuma wancan da yake zaune a AC a kawo mishi shayi ma ba zai dafa da kanshi ba, yana da wanda zai dafa ya kawo masa, ya ce an bashi 100,000. An yi adalci kwana? Yawwa, ba yi adalci ba. Eh, an yi? Malam ya ce ba yi adalci ba. Haka shi yake share nan gurin duka. Nawa ake biyan ka? Eh? To kuma sai ladan shi kuma kawai kiran sallah fa yake yi. Allahu akbar, kuma sai a ɗauki kuɗi mai yawa a bashi. So ko da yaushe aikin ƙwaƙwalwa da aiki mai tunani ya fi mai aiki na gaɓoɓinsa wahala. Shi yasa duk wanda zai tunani ya gano, shi yasa in akwai wanda suke muku tunani ake so a ba su gida mai kyau, a ba su wurin zama mai kyau, a ɗauke musu duk wani ɗawainiya da za su yi, saboda me? Saboda su suke tunanin ya za su ɗora ku akan hanya. Wannan shine dalilin da yasa in aka ɗauki 'yan majalisu inda wakiltan mu suke na haƙiƙa, to dole ne a ba su wurin zama mai kyau, a ba su komai da komai, a ɗauke musu komai da komai, saboda su zauna ne su yi tunanin menene ƙasar nan za ta samu, wane irin abu za mu sawo ƙasar mu ta fita daga cikin matsaloli. Amma yanzu a kullum aka zauna su menene su za su samu, gidajensu a kowane shekara sai an ba da kuɗin siyana, abin nan renovation na gidan, a canja kaza, a canja kaza, a canja kaza, wanda in shi ne a gidan na tabbatar da shekara ba zai wannan ba, aƙalla za su samu shekara 2 ko 3 kafin ya caccanja.
To don me ba za a yi tunanin makarantunmu da muke da su, wai ya za mu yi ne mu inganta su? Yaranmu idan suka fito daga makarantu sun gama, ya zama cewa ba za su zauna ne kawai suna shan AC ba, a aikin abin da suka karanta shi za su zo su ɗabbaƙa shi. Injiniyoyinmu idan suka yi karatu, ya za su yi su mana gine-ginen da in na gini ne, gine-ginen da za su zama cewa ba za su dinga rushewa suna kashe mana mutane ba. Ya za a yi idan na masu ƙirƙirowa ne, ya za mu yi injiniyoyinmu su dinga ƙirƙirowa? An ƙirƙiro robot nan yana aiki, AI yana kaza da kaza, to mu ma ya za mu yi yaranmu masu ƙwaƙwale ɗin nan su ma su dinga ƙirƙiro namu? Wancan sun ƙirƙiro nasu ne. Akwai tambayan da in ka mishi, kana yin tambayan zai share ta ma ya ce ba zai amsa ba, saboda ba a yadda ya amsa ba, domin wanda ya yi wannan ɗin bai yadda ya amsa irin wannan tambayan ba, domin ya amsa zai sa su a cikin matsala. To mu dan me ba za mu yi namu ba wanda zai nuna mana? Yanzu in ka je ka shiga ka ɗauko wani abu ka saka Ƙur'ani, sai ya ɗauko maka wata aya, ba ma aya ba ce. In kai baka san Alƙur'ani ba, ka ɗauka kan ayar Ƙur'ani ce, ko ya kawo maka hadisi na ƙarya wanda yake kai kuma ka da ilimin da aka tantance hadisin nan ba na gaskiya ba ne. To amma idan mu malaman mu suka zauna suka tantance suka yi shi, to shikenan duk abin da ya shafi fatawa dama sun ɗebo ingantattun littattafai na fatawan malamai sun zuba. Domin idan ka yi tambayan, ba wai shi yake ƙirƙirowa ba, zai rarumo ne abin da aka saka mishi, a nan zai ɗebo ya ba da amsa ɗin. To sai ya zama mun yi wannan. Ma'ana dai abin da muke so mu ce shine ya zama an ilmantar da mutane gwargwadon abin nan, sannan a ba su lada gwargwadon wahalarsu. Sa'an nan mu sani hidiman al'umma bai fitowa ba sai ya fito zahiri, sai mutum ya fito zahiri an gan shi yana yi sannan a ce yana hidiman al'umma ba. A'a, a yanzu ko gwamnati za ka gani a ɓangaren 'yan sanda ba akwai 'yan sandan ciki ba, a ɓangaren sojoji ba akwai intelligent ba, suna nan duk muna tare da su. Inda ba za a ce to duk sai ɗan sandan da muka gan shi da uniform shine gwamnati za ta biya shi, ko kuma shine yake aiki. Shi ɗan sanda mai uniform ɗin ai sai in wancan mara uniform ya je ya ba shi labarin ga abin da ke faruwa, sannan shi mai uniform ɗin ya je. To haka a dukkan aiki da ka sani akwai waɗanda bayan Allah ne aka sanya su suna nan suna aiki dare da rana, amma ba a ganin su, amma su suke nan suke ta wahala. Duk abin da kaga an ci nasara a kan shi, to su suka je suka share fagen aka samu. To irin waɗannan an tashi sai a tuna da su, su ma sai a sa su. A ƙarshe daga abin da muka magana, mun yi magana akan biyayya, biyayya ga shugabanni. Guda biyu daga cikin biyayya ga shugaba, biyayya ga Allah maɗaukin sarki bai buƙatar sharaɗi, kawai makauniyar biyayya. Allah ya ce ikaza ikaza kawai, bar kaza bar kaza kawai. Biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai buƙatar ka yi tunani ko ka yi shawara. Wannan da nassin Alƙur'ani, da nassin Alƙur'ani. Kuma wancan makon mun kawo, waye zai iya tunawa da ayar da ta yi magana a kai? In dai Allah ya bayani kawai ko annabi ya bayani, an gama kawai, shikenan. Na mumtaz jiddan. Wannan ya kawo ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul. Wannan abi Allah abi manzon Allah, wannan haka ne. In ma kun yi rikici kuma da shi ga Allah ga manzon. Wannan aya ta yi daidai, amma akwai aya da take karara ce ta fito ta faɗa, in dai aka faɗa kawai ba dama kai musu. Ai sai na rasa wani tukunna kafin a zo kanka. To bismillah. Wannan aya ce wanda ita ma ta fito ƙarara. Yawwa, ya ayyuhal ladzina amanu, innama kana qaulul ladina idza du'u ila Allahi wa rasulihi. Ko in aka kirawo mu'minai aka ce musu ku zo za a yi muku hukunci tsakanin Allah madaukakin zai muku hukunci da sauran tsakaninku, sai su ce to mu mun ji mun bi. Wannan ma yayi, ita ma ta zama mahallin shahid ne. Amma ba wa ma kana lil mu'minin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyara. Kace ma bari in dan yi tunani in gani, Bai ciki. In dai Allah ya ce kaza, to ba maganin kai kai tunani za ka yi ko ba za ka yi ba. In manzon Allah sallama ya ba da hukunci, ba dama kai tunanin wannan abin barin gani zai yi ko ba zai yi ba. Wannan kuma ya faru kun ga a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tambayi ɗaya daga cikin sahabbansa wanda ba a san shi sosai ba, wanda ake kiran shi Julaibib, wanda ya ce mishi baka yi aure ba, ya ce wa zai bani yarsa? Na farko gashi baki, na biyu gashi matalauci, matalauci talau, ba ma wanda ya san shi maka. Sai ya ce a ni zan baka. Da ya tada wani ya ce je ka gidan wance, gidan wane, ka ce ina neman a bani yarsa ga aure. Ana zuwa kuwa da aka faɗa uban, ya yi murna, ya murna, ya ce wa zai ƙi manzon Allah sassa? Ya ce a ba fa manzon Allah ba ne, yawwa Julaibib za a ba. Sai ya ce a'a, bari in yi shawara da uwarsa, uwarta. To ita ma uwar da aka zo aka ce shi ma ya faɗa kamar yadda yake manzon Allah ya aiko yana neman auren wance, ta ce a masha Allah, ai ba wanda zai ki. Ya ce ba fa shi zai aura ba, Julaibib za a ba. Ta ce Julaibib kuma manzon Allah ya rasa wanda zai je gidan da zai je ya nemo ya ba da abin nan. To ana cikin wannan sai yar ta fito daga ɗaki, ta ce me ne kuna tattauna yanzu, manzon Allah ne zai turo akan abu ku ce kun mayar? Ta ce wallahi duk ko menene manzon Allah ya ce min aura shi zan aura, ba maganan ku za a ba. To kun gani, aka zo kuma aka ɗaura auren. A wannan daren ya kwanta da ita, bai ma gama abin da ake yi ba, aka zo aka kira as-salatu jami'a, a fita jihadi. Ya tashi ya tafi jihadi, ko wankan janaba bai yi ba. Ya je kuma haka aka dinga gumurzu har sai da aka kashe shi, yayi shahada. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo yana tambaya wa kuka rasa? Su ce mun rasa wani, mun rasa wani, mun rasa wani. Ya ce har yanzu dai wa kuka rasa? Su ce mun rasa wani, mun. Sai ce ni kuma na rasa mutum ɗaya. Waye? Ya ce Julaibib, ku je ku nemo shi. Aka je aka same shi, ya kashe kusan mutum bakwai ne ko takwas. Sa'an nan kuma shi ga suka da ko ina ta jikin shi. Sannan aka ɗauko shi, ce wa manzon Allah gashi, ga ruwa yana fita da kanshi. Ce a to kuma ba ruwa a wurin gashi. Ya ce mala'iku ne suka yi masa wanka. Shi ake kiran shi gasilin mala'ika. To saboda haka da'a in ga Allah ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to kamar mun muke cewa makauniyar da'a haka ake yi. Amma idan ya wuce mahalicci, ya wuce kan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to kuma sai ya zama da ka'ida, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Anan duk wanda ya maka umarni sai ka duba wannan umarnin da ya maka bai maka umarni da saba wa Allah ba, ko in ya hana ka abu wannan hanin bai hana ka wani abin da Allah ya ce ka yi ba ne. To wannan shine. Sannan dole ne mutane su sanya cewa a sani a ransu dukkan abin da mutum yake da shi shi kadai, duk ƙoƙarin shi da yi shi kadai bai kai ƙoƙarin da za su yi su biyu ko su uku ko su huɗu ba. Ma'ana dai jama'a shine musulunci ke so, ku zama kuna tare da jama'a. Idan mutum yana ƙoƙari shi kadai, idan aka samu wani shi ma mai ƙoƙarin irin shi ya haɗa, kaga sun zama su biyu kenan. In an samu wani su uku kenan. Shine ko a tunani muna cewa kai biyu ya fi me, ya fi kai ɗaya. Ma'ana idan mutane suka haɗu suna yin abubuwa to akwai nasara. To wannan shine abin da muka samu muka yi bayani a kan shi. To yanzu za mu tashi akan asara Badar. Asara Badar.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسرى بدر. لما دخل المدينة استشار صلى الله عليه وسلم فيما يفعل بالأسرى. لما دخل المدينة استشار صلى الله عليه وسلم. لما دخلوا المدينة استشار صلى الله عليه وسلم أصحابه فيما يفعل بالأسرى. فقال عمر بن الخطاب: يا رسول الله، قد كذبوك وقاتلوك وأخرجوك، فأرى أن تمكنني من فلان لقريب له فأضرب عنقه، وتمكن حمزة من أخيه العباس، وعليا من أخيه عقيل، وهكذا حتى يعلم الناس أن ليس في قلوبنا مودة للمشركين.
فما أرى أن تكون لك أسرى فاضرب أعناقهم هؤلاء.
Fadrib maza?
فأضرب أعناقهم.
Fadrib a'naqahum.
نعم، فاضرب أعناقهم، فهؤلاء صناديدهم وأئمتهم وقاداتهم.
To.
ووافقوه على ذلك سعد بن ووافقه على ذلك سعد بن معاذ وعبد الله بن رواحة.
Wafaqahu.
وقال أبو بكر.
To tsaya a nan.
نعم.
Wannan mun ji ra'ayi kenan. A bayin da aka kama na Badar, wato ana kiransu menene?
Kamammun yaƙi.
Me ake kira?
Kamammun yaƙi.
Eh, kamun yaƙi, amma akwai sunan da ake kiransu ai. Fursunonin yaƙi.
Na'am.
Fursunonin yaƙi. Walamma dakalul madinata, yayin da suka dawo Madina daga Badar kenan, aka shigo da waɗannan asara da aka kama mutum 70. Istashara alaihi salatu wassalam ashabahu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya shawarci wato sahabbansa fi ma ya fa'alu bil asra. To yanzu dai ga waɗannan mun kamo su, me za mu aikata da su? Wannan kaga yake nuna maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗabbaka abin da Allah madaukakin sarki ya ce mishi, wa shawirhum fil amr wa amruhum shura bainahum. Shi yasa majalisar shura a al'ummar musulmai tana da matuƙar muhimmanci. Duk abin da za a yi, ko a gidanka ne, ka sanya majalisa ta shura. In dai kana da yara wanda sun ɗan fara kawo girma, da kai da matanka da yara, ku zama kun kawwana majalisa ta shura. Ko cefane ne, ko lokacin yanzu azumi na zuwa, ku zauna ku fara ku tattauna. Ya fi ka da ƙirji ka ce bari kai komai, bari so musu kaza. Wasu wataƙila su ce maka a'a, kar ka so kaza, in ka so kaza ɗin nan zai iya lalacewa. Yanzu kana da kuɗi, eh, bari je in so buhun fulawa. Wataƙila buhun fulawan da zaka so kai kawai zaka maka fulawa ne, amma a jikinta a rubuta za ta yi expire lokacin kafin azumin ya shiga ya ƙare, ta yi expire. To su mata suna lura da irin wannan. To wannan kenan. A anguwa ya zama akwai majalisar shura wanda idan abu ya taso za su zauna. Akwai manya masu shekaru, akwai matasa masu jini a jiki, akwai masu kuɗi irin su sarkin malamai, akwai kuma waɗanda suke suna da ƙwaƙwalwa, suna tunani. To idan aka zaɓi wannan, ce to ku ne za ku dinga mana shawara me ya kamata mu yi a unguwarmu, wallahi ba ƙaramin alkhairi za a samu ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi ya ce to me za a yi? Faqala Umar bin Khattab, to ku ji ra'ayoyi. Saboda haka a lokacin da mutum ya zo, aka zo ana shawarwari, kar wani ya tsoma wani baki a cikin shawarwarin da ake yi, kar wani yana magana ka kwaɓe shi. Tunda ana maganar kowa sha kowa ka shawararsa, za a dawwana, za a cire shawarar da tafi kowace inganci. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulallahi, kada ka dabuka, wa'annan mutanen da kake gani ba da muka kamo su sun fa ƙaryata ka, kai fa manzo ne na Allah, amma sun ƙaryata ka, wa qataluka, kuma suka zo sun yaƙe ka, wa akhrajuka, kuma sun fidda kai daga garinka. Fara an tumakkina ni min fulani, ya ce ni fa ina gani a ra'ayina ka bani dama, wani dan uwana ne, qaribul lahu ne, qaribul lahu, dan uwan shi ne na jini, fa adrib unuqahu, a gaban jama'a in sa takobi in fille kanshi. Wannan kenan. Wa tamakkan wa tumakkin Hamza min akhihi al-Abbas, shi kuma Hamza babban Annabi sallallahu alaihi kenan, ka bashi dama da ɗan uwan shi Abbas, shi ma ya fille kanshi. Wa tumakkin Aliyan, shi kuma Sayyidina Ali, min akhihi Aqil, ɗan uwan shi Aqil, shi ma ya sare kanshi. To idan aka yi haka, mu uku nan kasan su ne wanda suka fita suka yi mubarazar nan ko? To yanzu a kawo ƴan uwansu kuma su sassare musu kai. Wa haka za haka nan duk kowanne a cikin mu a duba waye ɗan uwan shi na kusa, a bashi shi ya gama da shi, hatta ya alaman nas annahu laysa fi qulubina mawaddatan lil mushrikin. Duk duniya su shaida cewa mu tsakaninmu da mushriki babu mu babu shi, Allah kawai muka sa a gaba. Fa haula sanadidihim wa a'immatin, wa'annan su ne shugabanninsu, shugaban Quraishawa. Wa'annan da muka ce a ba mu su ne shugabanninsu, su ne kuma ƙadatu, su ne wanda suke jagororinsu. Idan aka yi wannan, to komai zai tafi daidai. Wannan shine ra'ayin wa? Ra'ayin Umar bin Khattab. Wa wafaqahu ala zalika Sa'ad bin Mu'adh. Sa'ad bin Mu'adh ya ce ni ma ina daidai, ina tare da wannan ra'ayin. Wa Abdullahi bin Rawaha, daga cikin Ansarawa kenan, suka ce to Abdullahi bin Rawaha ya ce ni ma ina tare da wannan ra'ayin. To wannan shine. Wa qala Abubakar.
وقال أبو بكر: يا رسول الله.
Ya Rasulallah.
يا رسول الله، هؤلاء أهلك وقومك، قد أعطاك الله الظفر والنصر عليهم، أرى أن تستبقيهم وتأخذ الفداء منهم، فيكون ما أخذنا منهم قوة لنا على الكفار، وعسى الله أن يهديهم.
Wa asa.
وعسى الله.
Wa asa anna Allah ko?
وعسى الله.
Okay, anaka ko?
نعم.
To ci gaba.
وعسى الله أن يهديهم بك فيكونوا لك عضدا. فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله ليلين قلوب أقوام حتى
Layyana.
ليلين قلوب أقوام حتى تكون أقوام حتى تكون ألين من اللبن.
أقوام.
وإن الله لا يشدد قلوب أقوام حتى تكون أشد من الحجارة. وإن مثلك يا أبو بكر مثل إبراهيم. قال: فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. رب لا تذرني على الأرض، رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Ci gaba kawai.
نعم.
Wa inna mislaka ya Umar. Ba gama ba.
نعم. وإن مثلك يا أبا بكر مثل إبراهيم.
Ya Umar. Ai akwai gaba ne. Ci gaba.
Nan babu.
Babu.
Nan babu ba. Nan wa inna mithlaka ya Aba Bakar misla Ibrahim, sai aka kawo ina ayoyin kawai. Sai wa ra'a sallallahu alaihi wasallam ra'ay Abi Bakar, ra'ay Aba Bakar ba'da an amdaha kullum min as-sahibin.
To.
لأن الوجهة واحدة، وهي إعزاز الدين وخذلان المشركين. ثم قال لأصحابه: أنتم اليوم عالة، فلا يفلتن أحد من أسراكم إلا بفدية.
To.
إلا بفداء.
To ina ganin ka tsaya nan mu gani samu. Wa qala Abubakar, wa qala Abubakar, mun faɗi ra'ayin Sayyidina Umar ko? Mun ji ra'ayin shi. Shine kowane muhajiri a ɗauko ɗan uwansa muhajiri na jini a bashi dama a gaban shauran a fille kawunansu. An gama kenan, saboda sun ƙaryata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sun yaƙe shi, sun fidda shi daga cikin a garinsu Makka, an kore shi. To Annabi sallallahu alaihi ya ji ra'ayi na Sayyidina Umar. Daga cikin Ansarawa an samu Sa'ad bin Mu'adh da kuma Abdullahi bin Rawaha sun taimaka wannan ra'ayi na Sayyidina Umar. To sai Sayyidina Abubakar, wa qala Abubakar: ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, haula'i ahaluka wa qaumuka, wayannan jama'ar ka ce, mutanenka ne, danginka ne, zuriyarka ce. Saboda haka kada ɗaka Allahu ghafara wan nasar alaihi, Allah madaukin sarki ya baka nasara, taimakon shi a kansu, ya taimake ka a kansu, ya karya ƙashin bayansu, yanzu kai ne a'ala a kansu, sun zama ƙasƙantattu, ka zama maɗaukaki. Ara, kun san shi ma Umar ya ce ara, ni a ra'ayina, sai na Abubakar ce ni ma a ra'ayina, an tastabqiyahum wa ta'khudha al-fida, ka rabu da su, ka ƙyale su da ransu, amma mu karɓi fansa su biya. Fa yakunu ma akhadna minhum quwwatan lana 'ala al-kuffar. Tunda dama daular mu tana da rauni, ba mu da ƙarfi yanzu, to yanzu abin da za mu karɓa a wurinsu sai ya zama cewa mun ƙara ƙarfi.
Mu ƙara so makamai domin mu yaƙi sauran kafirai da suke fuskanto mu, domin yaƙin an fara kenan. To tunda ko an fara kenan, to ni ina ganin mu ƙyale su. Wannan ɓangare kenan. Sannan ya ce wa asallahu an yahdiyahum bika ko fa yakunu laka abdan. Kuma na ganin la'allallaha zai shiryar da su, Allah zai shiryar da su da kai, sannan a hankali za su zo su shirya. Sa'an nan kuma bayan sun shirya sun zama wato shiryayyu, sai su zama su ne hannayenka wanda su dinga taimakonka. Ma'ana duk wanda ya zo ya musulunta kuma ai mun ƙara yawa, to sai ya zama gabar da yake yi da mu ya juya ta koma gaba da mushrikai. Ai hakan ya fi. Allahu akbar. To wannan ra'ayi guda biyu kenan. Faqala alaihi salatu wassalam, sai ma'aiki ya duba ya kalle su ya ce inna Allaha la yulayyina quluba aqwamin hatta takunu alyanu min al-laban. Wato da zuciyar Umar da zuciyar Abubakar duka suna hannun Allah madaukakin sarki. Allah shi ke lankwasa ya tattausa zukatan mutane, zukatan waɗansu mutanen sai zama nono, zuciyarsu tafi nono laushi. Wa inna Allah la yushaddida quluba aqwamin hatta takunu ashaddu min al-hijara. Allah shi ke tsananta zuciyar waɗansu mutane ta zama tana da ƙarfin da yake tafi dutse ƙarfi. Wa inna mislaka ya Ababakar ka misli Ibrahim, ya ce kwatankwacinka ya Abubakar kaman Annabi Ibrahim ne. A yayin da yayi da'awa, yayi da'awa, yayi da'awa, suka tarwatse mishi, maimakon ya roƙi Allah ya halakar da su, ya ce faman tabi'ani fa innahu minni, duk wanda ya bi da'awa ta to shikenan muna tare. Sai ce mai wa man asani fa innaka ghafurur rahim, don wanda kuma duka ya saba ni to ya Ubangiji to kai mai gafara ne, mai gafara ne, mai jin kai. To kaga wannan da addu'an Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim gashi sun saba mishi, gashi an yi, amma yana roƙon Allah ma ya yafe musu. Sayyidina Abubakar ga abin da aka yi, amma yana ganin cewa to ai ƴan uwanmu ne, sun saba mana ne, rashin sani ne, wataƙila Allah ya shiryar da su. Saboda haka shi yana ganin a ƙyale su kawai. Sannan sai manzo Allah ce wa inna mislaka ya Umar mislu Nuh, kwatankwacinka ya kai Umar kaman Annabi Nuhu ne. Qala rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, ya ce ya Ubangiji kar ka bar ko ƙwaya ɗaya a bayan ƙasa, ko mutum ɗaya a bayan ƙasa kar ka bar shi, duk ka dirkake su. To me bambanci tsakanin maganar Umar da maganar Annabi Nuhu? Babu bambanci. A ba mu su duk mu kashe su. Shi ma Annabi Nuhu ya ce wannan duk ka gama da su, an gama da su. Shi kuma wannan abokan ya ce a'a ƙyale su dai, wataƙila da shi da su. Shi ma Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka musu gafara, in dai sun bi ni to shikenan, amma in sun ƙi bi na suka min tawaye, to Allah kai mai gafara ne, ka musu gafara, ka yafe musu. A nan kaga Annabi Isa kuma da aka zo ƙarshen suratul Ma'ida, aka zo kan magana, ai shi bai ce a musu gafara ba. Ba ku iya tuna da aya? Fa innahum in tu'adhibhum fa innahum, sai ce mai wa in taghfir lahum, kaga bai ce fa innaka ghafurur rahim ba. Fa inta anta, domin inda ya ce gafarta ma, to a nan aka gafarta musu kuma shikenan duk sun ci bulus. Sai ya ce amma in ka gafarta musu to kai mabuwayi ne mai hikima, kai ka san hikiman da ya sa su sassaɓa maka irin wannan, sannan ka zo ka ce ka yafe musu. Allah kai ka san hikiman da za ka yi. To saboda haka kaga shi sai zama tsakatsaki, shi dai bai kore musu gafarar ba, amma dai a zahiri bai kamata a gafarta musu. An haka gafarta musu to akwai wata hikima da Allah kai ka bar kanka sani akai. Shi nan sai na Abubakar ya ce kawai a yafe musu, shi kuma Umar ya ce kawai a kashe su. Shikenan Annabi Ibrahim ya ce a yafe musu, Annabi Nuhu ya ce a halakar da su, Annabi Isa ya ce to idai gashi nan dai, in dai an musu azaba to sun cancanci azaba, amma in an yafe musu to wannan kuma hikimar ka ce, ni ban san dalilin da yasa aka yafe musu ba. To shine.
Wa ra'ayi wara'a alaihi salatu wassalam ra'ayi Abubakar. Anan sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ra'ayin sayyidina Abubakar, kuma kun san shi ma zuciyar shi irin ta sayyidina Abubakar din ce. Dan kun ga abin da ya faru dai a Taif ko? Ai an zo an ce hallaka su din. To amma shi Umar bai yadda cewa ba ya zama manzon Allah yana da asara ba. Yana cewa wara'a ra'ayi Bakar ba da an madaha kalamu kullum min sahibaini لأن الوجهة واحدة وهي إيزاء الدين وخذلان المشركين. Amma in ka lura duka kowannen su ba hujjan su tana da ƙarfi, kowannen su dalilin shi yana da ƙarfi, kuma kowanne ba dan ya gina ne akan son zuciya ba, kowanne ya gina ne akan me? Akan maslaha ta addini, akan maslaha ta addini. To saboda haka idan aka samu jama'a a cikin mu an samu saɓani, wane ya ce kaza ne, wane ya ce kaza ne, mu a irin aƙaliyanmu shikenan wane kawai ba ruwanmu da shi. Sai mu duba mu auna maslahan waye duba, shin ya duba maslahan al'umma ne ya ce kaza ko maslahan kanshi ne, ko ba ka ba? Yanzu lokacin da Dr. Ahmad yake magana akan ya kamata jama'a ku zo mu duba waɗannan mutanen bandit ɗin nan da suka fitini mutane, ku zo a duba a ga menene ne matsalar da ya jawo, ai sulhunta. Ya duba maslahan shi ne, gidansa ya duba. A lokacin da muka tafi ba akwai inda muka je na ƙirga 'ya'yansa gaba ɗayan 'ya'yansa kaf ya ɗiba muka tafi da su. An nake cewa to shak yanzu ka taho da 'ya'yan nan naka, idan muka je tsotsayi ya kama reshe juye da mujiya suka ce to ai shikenan sun samu waɗannan bari su ma kashe mu. Duk suka shiga kai an kashe ba baka bar ko ɗaya ba fa. Yace in dai za su kashe mu kuma a Najeriya ta zauna lafiya ai ba komai wannan. So wani lokaci mutum yana duba maslahan al'umma ne. Daga lokacin da aka ƙi bin maslahan zuwa date yanzu da muke magana, wani irin asara ne ba a yi ba? An yi asara mai ɗimbin yawa. Daga lokacin da wasu gwamnatocin suka fara bin maslaha ɗin, wani irin abu ne ba samu ba? So amma matsalar ita ce, wato mu mukan duba kanmu ne. An kama ɗan uwana, an ci mishi zarafi, an kashe shi, an yi kaza, an yi kaza. Saboda haka ni ba zan taɓa yadda a yi sulhu da waɗannan mutanen. Shi ma wancan ya ce ni ma an shi ma daga cikinsu ce ai ɗan uwanmu ya tafi cin kasuwa bai yi komai ba, ba laifin tsaye, ba laifin da yan banga sun kama shi, sun yanka shi, sun kashe shi, matata ta je an kashe ta, da haka ban yadda ba. Kaga duka matsala ce ta ni karan kaina ba al'ummar ba. Kuma wallahi matsalar ni karan kaina, ni karan kaina, idan aka shekara 40 nan gaba a Najeriya sai ka nemi mu ka rasa. Don kowa ta kan shi yake yi, to ko an dinga bin mu kenan. Wani kana da ƙarfi ya sai a baka buhun shinkafa da muƙami da daloli. Ka yi shiru kana ji kana gani ana bin ana an ɗauka kisan mummuke, kisan mummuke. Duk a gama da su, kai ma a dawo da kai a gama da kai. Amma muka cure muka dunkule muka haƙura da son zuciyarmu, to a nan za mu samu nasara. Kowaye mutum bai isa ya tozarta 'yan arewa ba. 'Yan arewa da musulmai da wanda ba musulmai ba, in suka cure akan maslaharsu, ai maslaha ce ta haɗa mu. Ai da gangan aka zo aka haɗa mu wuri guda. Ai ƙasar kowace za ta iya cin gashin kanta. Amma su sun hango abin da suka hango. Suka ɗauko can kudu suka haɗa, suka ɗauko gabashi suka haɗa, ɗauko arewaci suka haɗa, suka ce kuma a tafi tare. Amma a lokacin da yake akwai 'yan arewa masu tunani da hangen nesa, sai suka ce to shikenan mu haɗu mu ci kasuwa, amma kowa ci kasuwa ya koma ya san gidan ubansa, kowa zai koma gidan ubansa. To yanzu mu ba mu san gidan ubanmu ba, gidan ubannin waɗansu muka sani. Da haka in aka ba mu mulkin sai mu ɗauki abin mu kai musu, in kuma aka ba su ɗauka su ba kansu, mu ba mu da komai. To in ba masu irin tunani irin nau'in can ne suka sake dawowa ba, ina tabbatar muku wallahi wata ran sai mun nemi tarihin mu rasa. Da aka zo aka ce a haɗu, suka ce to mu musulmai ne, wayancan kiristoci, wayancan kuma su ba su shiga ma addinin kirista ba, tsafi suke yi. So saboda haka ɓangaren arewa za mu yi shari'ar mu daban, muna tsarin kotunan mu, muna tsarin addinin mu, su ma su yi nasu, su yi nasu da kun kawo musu su yi. Ina ce haka aka yi. Ɓangaren education Suka ce to mu tsarin ilimin mu daban, tsarin ilimin su daban, saboda haka ɓangaren education sai zama na Northern Nigeria daban yake, na shauran daban. Yanzu in aka zo aka ce a haɗa shi wuri guda, kuna nufin za a haɗa, za a ɗauki namu ne a basu? Me za a yi? Nasu za a ɗauka a bamu, so mu kuma an soke mana namu kenan. Shi za na ce dole ne sai an samu haɗin kai. Idan an samu haɗin kai, musulmai is musulmai su isu su haɗa kansu, musulmai da wanda ba musulmai ba a arewacin Najeriya su haɗa kansu, su san cewa dodo ɗaya ne zai zo ya kashe su. In an tashi ba magana kai ɗan arewa ne, ɗan arewa ne, kawai kashe ka za yi. Yanzu aka tashi karya tattalin arziki, an karya tattalin arzikin musulmai ne aka bar na kiristoci? Kowa an karya mishi tattalin arzikin shi. To saboda haka wajibi ne sai mun tsaya mun lura da irin wannan strategy da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Idan mutum ya zo ya magana aka samu saɓani, ba ya nuna mana ya ba lasin na gaba da juna ba kenan. Saboda haka ni ga abin da nake gani, wani shi kuma ga abin da yake gani. To kai kuma shugaba me kake gani? Sai a bar shugaba shi kuma ra'ayin shi. So idan shugaba ya ɗauki ra'ayin guda, to kuma ba dama ku zo ku ce wane yana tare da su wane, saboda haka mu ba ruwanmu da shi. Da haka a nan ake samun yan tawaye aiki. A nan ne sai mutane su yi tawaye. Tunda mun faɗa, wannan sun faɗa, to kuma mun bar wa shugaba. A wancan karan an yi magana akan ganima ganima. Me Allah ya ce? Ya ce a bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An bar mishi, ya raba daidai ko bai raba daidai ba? Ya raba daidai. Ma'ana ya raba, ma'ana daidai shine ya yi adalci, kowa ya bashi abin da ya cancanta. To dama wannan shine abin da muke buƙata. Mu a Najeriya adalci muke buƙata, ba mu bukatan a daidaita mu da kowa. Daidaitawa ba adalci ba ne. Idan aka ce daidaitawa shine a bawa jihar Kano ₦10,000, a bawa Niger Delta ₦10,000. Population ɗinsu ɗaya ne? To amma a bawa me muke so? A bawa jihar Kano arewa, a kawo a wafara musu taki, a ba su kayan noma, a ba su kaza, a ba su kaza, kasuwanninsu a bunƙasa musu shi. Su kuma can su suka san me suke buƙata. A musu biriwi, a musu wurin shan giya, a musu kaza, duk abin da suke so a musu. Shikenan. So wannan shine adalci. Kowa ka bashi abin da ya dace da abin da yake buƙata. Yawancin cututtuka da muke samu a jikinmu saboda ba ma wa jikinmu adalci ne. Me muke yi? Muna ba wa jikinmu abin da bakinmu yake so ne, ba abin da jikinmu yake so ba. Idan muka ba jikinmu abin da jikin yake so, to zaka ji kuma baki baya son wannan abu. To shine ake samun rikici. Za a ce to kana da ciwon suga, kar ka sha kaza, kar ka ci zaki kaza, kar ka ci nama iri kaza, kar kai kaza. Sai ce a shi bai yadda ba. Zai ci kuma ya zo ya sha wahala. Bakin shi ya ji daɗi, amma jikin shi ya me? Ya sha wahala. Saboda haka muna neman shugabanni da za su yi adalci, ba shugabanni da su daidaita mu ba. Wannan shine. Na gani a cikin ko jarida ne ko a bayani ne, ana bayanin cewa an gano ko mai ne ko kuma gwalagwalai ne a wata jiha a ƙasar Yarbawa. Za a fara tonowa. Za a fara tonowa. Wannan adalci ne? Gwalagwalai nawa aka samu a nan a jihohinmu? Fetur nawa aka samu? Ya ba za a zo a tono ba? Ya kamata a tono. To namu ma ya zo ya kasa tonowa ne. Namu ya zo har ya gama ba a tono ba. Sau nawa ya kuke so ya zo ya tono muku? Shi sa wani ya burge ni da aka bashi wani mukami a federal government, ya dinga bi gida gida garin su, ya dinga bi yana yabo mutane yana saka, sai aka fara zage shi, wai yana zaɓen ƴan uwansa yana musu. Sai ce to kai ka bari idan ka samu mulki sai ka je ka nemo ƴan uwan wasu ka musu. Ni ba na samu ba, to ni nawa nawa zan wa, kai kuma in ka samu ka je ka nemo na wasu ka musu. Wannan shine amsan kawai. To saboda haka muna da aiki a gabanmu. Don haka wujahatin nazar, idan aka samu saɓani na ni ga abin da nake kallo, wani ga abin da yake kallo, to bai ba mu lasin na mu yi saɓani a tsakaninmu, mu faɗa, mu yi gaba da junanmu ba. Tunda duk ma'anan ɗaya ne. Sun maƙala li ashabi antumul yawma ala fala ka karanta wurin?
Ai ina so mu samu wurin tsayawa yau, mu samu wurin tsayawa inda za mu tsaya sosai, da daga yau ka san mun rufe, sai kuma bayan azumi inda nisan kwana. Eh, to ki kawo ƙarshen. Eh, za ta sha ina aka ƙarasa mu ji.
قد بلغ قريشا ما عزم عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الأسرى.
Na.
فناحت على القتلى شهرا، ثم أشير عليهم من كبارهم ألا يفعلوا كي لا يبلغ محمد وأصحابه جزعهم فيشمتوا بهم.
Na. Na.
فسكتوا وصمموا على ألا يعجلوا في طلب الفداء لئلا يتغالى المسلمين فيه.
Na. Wa qad balaga quraishan ma azama alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Quraishawa sun ji me manzon Allah ya himmatu me zai yi, domin za ka bi fida, an riga an gama, an yanke hukunci, maganan kisa babu shi, yanzu fidiya za a karɓa, shine za su karɓi kuɗin fansa. To fi amrul asra fanahat ala al-qatla shaharan. Don haka a wannan lokaci suka nisanta, suka ƙyale wa'annan fursunonin yaƙi wata guda ba sa maganarsu, sun ƙyale su su ga me za a yi, saboda sun san manzon Allah sallallahu alaihi mutum ne mai sauƙin hali, mai tausayi, mai jin ƙai. Wani lokaci waɗansu suka yi amfani da dama irin wannan, idan an ga mutum mai haƙuri ne, mai kau da kai, to sai a ta cutar da shi ta wannan ɓangaren kuma, don suna amfani da wannan, suna ganin kaman weakness ɗin shi ne ya jawo ake samun wannan. Saboda haka sun ma'ashira alaihim min kibarihim Allah ya fa'alu kai la yablughu Muhammadan wa ashabu jaza'uhum fayashmitu bihim. A yayin da suka ji wannan labari, a sai manyan su suka ba da shawara, aka ba da shawara manya-manyan su cewa kada su aikata haka, kar su ba da komai, domin kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin su, sannan ya gane cewa sun riga sun tsorata, sa'annan kuma ya zama suna musu, ya zama suna gori, suna goranta musu. Shine fala tashmit biyal a'da, a kisa a cikin Suratul Araf, inda abin da Annabi Musa yake faɗa a wannan lokaci da shi da ƙaninsa Annabi Harun. To tashmitul a'da shine kuna cikin hali da ke ana cikin halin bakin ciki da shauransu da shauransu, sai kuma ka zo ka fada cikin wani hali wanda abin abokin gabanka abin da yake so ya gani a wajen ka kenan. Me zai maka? Sai surutu da gutsuru tsoma da kuma gori, ya dinga goranta maka, yana maka dariya, da ganka ya maka dariya. Allah ya kiyashe mu da shamatatul ada. Fasakatu, sai suka yi shiru, wa sammamu ala Allah yabku Allah menene qatalahum ko Allah ya buku ne qatalahum. Suka yi shiru, suka dake kar su dinga kuka na mutanen su manya-manyan Quraysha da aka kashe a Badar. Dama in aka zo, dama dole ne su yi kuka, ai sun yi kukan daki, sun yi kukan ai. Ko haka wani wanda na ganin shi, budurwar shi ta taka shi da gefen tayan mota, ta zo taka shi tayan mota, ko kuma ta fito ce a ba komai, je ce ai ba komai, ya dake shine bayan ta tafi ya sa hannu a kafa, ya sa ya fara ihu, wai wannan kafa ta. To irin wannan ne, sun san cewa sun ji zafin wannan kisan, domin saboda zafin kisan suka zauna suka yi shiri na baɗi su zo su ɗaukansa. Da ba su ji zafi ba, ba za su yi haka ba. To wannan shine suka yi, ba za su yi kuka ba ga wanda suka mutu, hatta ya akuzu bi sa'arihim, har sai in sun je sun karɓi, sun yi ramuwan gayya. Wa tawasau fi ma bainahum, suka taru suka yi mitin, suka yi sulhu, in dai kun haɗu da musulmai ko kuka gansu, kar ku nuna musu mun tsorata da abin da ya faru. Ka dake, amma hanta cikin su ta kaɗu, amma a fuska ba su nuna ba. Allah ya ajilu fi talabul fida, Kuma kada ku yi sauri wajen me, wajen ku yi gaggawa cewa bari mu je mu nema, mu nuna musu ba mu damu ba, wancan ɗin ma ku kashe su da sauransu. Kun ga duk ƙarya ne. Shi yasa wannan strategy ɗin, duk kafirin duniya yana da irin wannan strategy. Da haka zaka ga cewa filafilan America babu wani fim ƙwaya ɗaya na mutanen kirki. Ba za ka ga wani fim da za a shirya shi na cewa ga waɗansu mutanen kirki ne masu tausayi da jin ƙai da zaman lafiya da sauransu ba. A'a, sai dai a kawo muku ko wrestling ake yi, ya dai ƙarya ne, amma in suka ɗauko nasu sun nuna muku nasu sun fi na kowa ƙarfi. Sannan in suka ɗauko filafilai na sojoji sun nuna muku soja ɗaya ya je ya darkake garuruwa daban-daban, amma a aikace kuma in ƙaramar ƙasa za ta ce musu ku zo mu fafata, ba za su iya fitowa ba, sai sun je sun zawarci ƙasashe kamar 10, 20, 30, sun yi ƙawance da su, sannan su taru a zo a dirkake wannan ƙasa. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka wannan tsari ne na zalunci na duniya. Saboda haka suna son abu amma su nuna muku ba sa so. Me yasa suka ce kar a yi gaggawa? Saboda me? Saboda li Allah ya tagalal muslimuna fihi, kada musulmai su tsawwala kuɗin da za a zo fansa ɗin. Bari in ba ku misali. Duk ƙasa jihohin da aka yi rikici, inda aka yi aware, musulmai suna ɓangaren su, wanda ba musulmai ba kuma suna wani ɓangare. Ya faru a nan Kaduna, haka ne ko? Wancan sun fita sun bar gidajensu, musulmai da suke cikin su kuma sun fita su ma sun bar gidajensu. Gidajen waɗanda ba musulmai ba a ɓangaren da musulmai suke, musulmai rubu gogoriyo suke yi don su je su saya, haka ne ko? Amma inda musulmai suka bar gidajensu ba a saya. Sun haɗa baki suka shiga kowa ya saya, kar kowa ya saya. To su za su iya jurewa su nuna sai ka matsu, ka matsu, ka matsu, su saya a walakance. Mu kuma dillalan mu ne za su ɗauko, bayan mutum ma yana son kuɗin su ce aka bari da za a ƙara samu, za a samu wani abu. Wannan abin da na faɗa haka ya faru a nan ko bai faru ba? Wanda suka san ya faru, ya faru. Makarantar Albayani da aka ƙona mana su huɗu, ana ƙona ta, mu gyara a ƙona, mu gyara a ƙona, mu gyara a ƙona. Ƙarshe muka ce a sayar, suka ƙi saya. Muka buga, muka buga, kawai sai kowa ya ce ba su. Su kuma wurinsu a cikin gari, mutanenmu suna ta faɗa a kai, wannan in ya saya sai wannan ya je da dare ya ƙara kuɗi. Saboda tsaban me? Saboda ba mu da tunani, sannan kuma kanmu muke so, ba al'umman muke so ba. Su ai al'umman su suke so, amma duk haka su suna ganin wai mu mun fi su haɗin kai, mun fi su kuma tausayi. Ba haka ba ne ba. Lalle akwai masu tausayi da haɗin kai ɗin, amma nasu ya fi. Mu kuma Allah ya gaya mana tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mu muke gani suna da haɗin kai, amma Allah ya ce ƙarya ne, ba su da haɗin kai. Dukkan su kowa gaba yake da kowa. Yaushe bai Yahuda yake da tausayi ga gabanin sare? Eh? Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Saboda haka kullum kowa kallon hadirin kaka yake wa junansa. Muna roƙon Allah ya datar da mu. So ina ganin za mu tsaya a wannan wuri, sai mu tashi akan alfida. Wannan shine ƙarshen darasinmu na wannan ɓangaren. Sai in Allah ya sa da nisan kwana mun je bayan azumi, sannan muka dawo sai mu tashi a wannan wuri bi iznillahi ta'ala. Saboda haka za mu yi addu'a. Akwai bayan Allah da suka riga mu gidan gaskiya, musamman ina jinjina musamman Malam Mika'ila da yake nan. Malam Mika'ila ga wurin zaman shi nan. Eh, santan wannan wurin. Komai ruwa in ka zo masallacin nan zaka ga Malam Mika'ila. Kuma duk darasin da muke yi yana zaune a nan. Sannan tun yana da murya muna karatun su ranar Juma'a da safe. Tun yana karantawa har muryar ta zo ta fara shaƙewa, amma bai fasa zuwa ba. Zai zo tun yana zama a nan, idan Malam Musa ya karanta, shi ya karanta, Sai ya zauna, idan Malam Musa ya karanta sai ce yaro na gaba ya karanta. Har aka je aka masa wannan aikin da ba a ci nasara ba, muryar ba ta fito ba. Shekara guda kenan yana zama da wannan aikin haka, amma bai taɓa fashi ba, har sai idan ruwa ne ya hana shi zuwa ko kaza. Ran da ciwon ajalin ya kama shi a nan ɗin, yana nan ɗin ya zama ya faɗi a masallaci. Haka mu a wurinmu ma a masallacin kenan ya mutu. Saboda haka bawan Allah ya rasu. Kafin nan kuma akwai wanda ya rasu shi ma a nan. Waye kace mun? Malam Abdullahi ko? Alhaji Sani Kawu. Kawu.
Abdullahi Sani.
Yau mai hoto, yawwa, na san shi. Su suke control a can wancan wurin da suke tsaya motoci suke shiga, su ce motoci shiga su parking kuma su tsaya suna lura da su. Akwai kuma wanda ya rasu, akwai kuma gyatima gwaggon Alhaji Halilu Raɗa, wanda ita ma ta rasu shekaran jiya da nake ji. Eh, a'a, bayan ɗansa. Bayan ɗansa. Eh, gyatima ce. Ai mun yi magana da shi, ina hanya jiya muka yi magana da shi. Makwabcin yawa, akwai makwabcin dagaci, shi ma Allah mishi rasuwa. Waɗannan duka bayan Allah da suka rasu ba fa alƙawari suka yi ko kuma ba wai sun sani ba cewa za su rasu ba ne. Yadda muke nan haka kowannen mu zai iya rasuwa a kowane lokaci. Saboda haka suna buƙatan addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya sanya aljanna ta zama makomansu. Mu kuma da ba mu rasu ba, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya maddada mana rayuwarmu. Domin kaga wanda ya rasu shekaran jiya, ai bai sallah ba jiya, kai kuma kayi, bai ba yau, kai kuma kayi, so ka gota shi kenan, ka wuce shi. Saboda haka duk lokacin da Allah ya baka nisan kwana kai ibada, to ka ɗara wanda ya mutu da wuri. Saboda haka ka roƙi Allah maka nisan kwana mai amfani wanda za ka yi ibada. Su waɗanda suka rasu kuma abin da zai je musu kawai shine addu'o'i da muke yi, sai kuma sadaqatul jariya idan ƴan uwansu sun musu. Idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salatin. Dukkan aiki da yake yi na alkhairi mu muke faɗa, amma har na sharri haka ne, har na sharri haka ne. Idan aikin alkhairi ya wanzu, Allah ya ba mutum lada a kai. Sadaqatul jariya, mutum yayi sadaka jariya wanda ke gudana na alkhairi zai je gare shi. Wanda yayi, ba zan ce sadaqatul jariya ba, me zan ce kuma? Wanda ya barna, wanda wannan barnan yana ci gaba bayan ya mutu, laifin ba zai je wurin shi ba? Laifin zai je wurin shi. Wanda ya haifi ɗa na gari yake masa addu'a, ya yi ibada, ladan yana zuwa gare shi. Wanda ya haifi ɗa bai mishi tarbiya ba, ba na gari ba, ya zo yana kamar yanzu wanda na gani wanda an hira da shi, ko wanda yake tsine uwarsa da kakansa, uwarsa da babansa, ko tsinuwa da shauransu, Allah tsine musu albarka, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Ko ma menene akwai, ko da gaske ne ko ba gaske ba ne, dai yana faruwa, ko ba social media ba ne. Dan shi wanda ya magana din yayi, kuma an sake tattaunawa da wancan din. Saboda haka almuhim dai, idan mutum ya haifi ɗa, ɗan ya zama yanzu shine matsiyaci kuma, amma dalilin shine bai mishi tarbiya ba. Ina nanata wannan dan ba dole ba ne ya zama duk wanda ya lalace ya zama ubansa ne bai mishi tarbiya ba. A'a, ba haka ba ne ba. Domin ga dan gidan Annabi Nuhu ai, ko ba haka ba ne? Zaka ce bai mishi tarbiya ba ne? Akwai jarrabawa kawai Allah ya kawo wannan dan ya fito daga tsatsanka, amma shi dama can ba dan arziki ba ne. To wannan kai ba ruwanka, ka iya ƙoƙarinka ka fita. Idan mutum ya yi wannan, idan mutum ya watsa ilimi mai amfani, wannan ilimi mai amfani din yana zuwa gare shi bayan ya mutu. Idan mutum ya watsa ilimin da bai da amfani, me yasa kake ganin yan wasan kwaikwayo da ɗayan su ya mutu su ce dan Allah a dakatar da duk abin da ake yi, a daina sakawa, ko baka ba ne? Wa ashe ba abin kirki ba ne. Yanzu mutum ya zo yana karanta alqur'ani ya mutu, ka ce a dakatar da sa alqur'ani? Ga su Khalilu Kusar nan, ga su Abdul Basit nan, ga su manya-manyan ƙura na duniya, har yanzu ana sa kaset ɗinsu, da waɗanda suka mutu da wanda ba su mutu ba. Yanzu wa zai zo ya ce a daina sa kaset ɗinsu saboda ana ganin za su samu zunubi? Babu.
To haka nan idan mutum ya aikin alkhairi ya samu lada, idan ya yi sharri ma zunubin zai kai har tashin kiyama. Allah ya kiyashe mu. Muna fata Allah ya yafe mana. Addu'a, bismillah.
Da yake karanta da mu da jagoranci da yake, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa nasara da sadadi akan wannan ayyuka na alkhairi da yake yi da masu taimaka masa duka. Muna fatan Allah shi ƙara malam lafiya ya kariya daga dukkan tafiye-tafiyen da yake yi. Wanda suka rasu, wanda muke tare da su a nan masallaci, muna roƙon Ubangiji Allah ji kansu, da wanda ma ba sa tare mu a nan, Allah ya musu rahama. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum واسع مدخلهم وباعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب. وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.